Masallaci mai girma na Muawiyah bin Abi Sufyan da yake unguwar Beci a nan garin Kano, Kumbotso Local Government, don kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ya dace da ranar 10 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 1 ga watan 4, hijira a 2023 miladiya. Mun tsaya muna cikin karatunmu na tafsiri na Suratul Baqara. Mun tsaya a daidai aya da ta ce wa bashirin ladina amanu wa amilu salih. Bismillah wa bashirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa wa bashirin ladina amanu wa amilu salihat. A jiya mun fara tafsirin wannan aya mai albarka, amma lokaci bai bari mun gama kankare wannan tafsiri ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana yin bishara ne ga muminai da rarrashinsu musulmai waɗanda suka kasance sun yi biyayya gare shi, sun ba da gaskiya gare shi, kamar yadda ya yi kashedi ga munafukai da kafirai da azzalumai, ya faɗa musu ya ce fattakun nara lati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Hakanan sai ya ci gaba da rarrashin wato mutane da suke mutanen kirki, yake yi musu bishara da aka ce wa bashirin ladina amanu. Anan akwai abun da malamai suka yi magana wajen bishara, akwai abin da ake kira da al-mubashir. Al-mubashir shine wanda yake yin bishara din, wanda aka ce masa yayi bishara din shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hada kuma ga dukkanin wanda ya biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ihsani da kyautatawa da ilimi, wajen abin da ya shafi karantarwa da isarwa da wa'azantarwa da wato ainihin al'amru bil ma'ruf. Don haka shi ma yana cikin wannan wato kalma da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bashirin ladina amanu. Shi ma zai yi mutanensa da yake gargaɗi bishara kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan sai al-mubashshar shine wanda ake bishara din, wanda ya aikata aiki na gari. Idan ka aikata aiki na gari to kai ne al-mubashshar. Mutum ya yi abu mai kyau, ya yi aikin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi na farko abin da ake so mutum ya yi aikin domin Allah. Na biyu kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine aiki na gari. To duk wanda ya yi wannan abu ya dace da wannan ainihin romo da Allah subhanahu wata'ala yake kwadaitarwa, to shine al-mubashshar. Sai al-mubashsharu bihi, abinda ake yin bishara da shi. Abinda ake bishara da shi din ita ce aljannatai, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Yace ku yi tserereniya wato cikin neman gafarar Ubangijinku da kuma neman ku samu kwaɗayin ku samu aljannatai, aljanna wanda faɗin ta faɗin sama da ƙasa ne, ma'ana ba a san kaga adadin tsayin ba. Allah subhanahu wa ta'ala Sannan a cikin wannan jeri sai kuma sababul bishara, dalilin da yasa aka yi bushara. Dalilin da yasa aka yi bushara shine al'amal, dalilin ayyukan da aka yi nagari shine dalilin da yasa aka yi bushara. A nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo alladhina ɗin nan, ya ce su ne waɗannan wa bashirin ladina, wannan waɗanda suka aikata aiki nagari, wa amilu salihati, anna lahum jannatin tajri. Anna lahum jannat, jannat ɗin nan jam'i ne na janna, jam'i ne na janna, aljannatai. Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Da aka ce al-anhar, min tahtiha al-anhar, min tahtiha da ake ta magana akan ta, malamai sun yi magana da dama. Wasu ka ce wato ƙasan aljanna, a ƙasan aljanna, amma abin da ake nufi wato ruwan da yake gudana ba wai irin ruwa ne na kamar kwatami ba ko yadda ko rami ba, rami ba ne, yana tafiya a doron ƙasa ne na aljanna. Kuma ya tabbata yadda ake wasafa aljanna, wato tana samuwa ne min tahtil jibalil misk, daga ƙasan dutsen wato ainihin tahtil jibalil misk, ta ƙasan wato ainihin dutse, dutsen almiski, inda ruwan ƙanshin turaren almiski yake fitowa. To a nan wannan ruwa yake gudana. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalin aljanna da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa waɗanda suke tsoron Allah, ya ce fiha anharu min ma'in ghairi asin, akwai a cikinta akwai anhar, wato ƙorama wacce take ta ruwa, min ghairi asin, wacce ba ta da wani gurɓataccen abu da ya shige ta, ba kuma wani abu da aka saka mata don a yi tazyinin ta ko wani ƙalibin ko wani ainihin abu da ake ɗigawa ruwa don yayi daɗi. A natural ruwa ne, baya buƙatar har abada ba zai lalace ba. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, da kuma ƙorama ta wato tataccen nono wanda yake daɗinsa bai taɓa canjawa ba, ma'ana ba zai taɓa canja, min ghairi min labanin lam yataghayyar ta'muhu, ba wai irin wanda za ka siyo, ka je ka siyo yogurt ka ji yana tsami ba, ko kuma ka je a tatso maka ainihin madara, sai an dafa madarar an yi kindirmo ya ɗan fara tsami sannan shine kake sha kake jin daɗi. Ba irin wannan ba, tataccen ruwan nono ne wanda yake babu magana tsami a cikinsa. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibi, da kuma ƙorama ta wato ainihin giya wanda yake da daɗi, mai daɗi wajen mabukata shanta, wanda idan mutum yana sha zai ji daɗin sha. Wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙorama ta ainihin wato zuma wacce take tatacciyar ruwan zuma ne zaka dinga shan shi. Walahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato lahum fiha min kulli thamarat, Allah ya yi musu tanadi daga dukkanin wani kayan marmari, wani kayan dangin abinci mai daɗi, da kuma gafara ta ubangijinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan za ku roƙi Allah aljanna, to fas'al firdausi, ku roƙi Allah ya sanya ku a Aljannatul firdaus, saboda ita ce aljannar da tafi kowace aljanna ainihin wato madaukakiya, ita ce babbar aljanna, ita ce wacce take kusa da al'arshin Allah. Daga ita sai al'arshin Allah. A nan dukkanin waɗannan daɗi daga nan yake gangarowa. Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ja'alna min ahli janna. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya siffata irin yanayin yadda wato aljanna take. Ya kawo yake cewa wa kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu, ya ce duk lokacin da aka zo da wani arziki aka kawo musu da shi, Aka azurta su da shi ruziqna min qabl. Wasu malamai sun yi magana da dama akan wannan, kusan maganganu guda uku zuwa huɗu. Kace wannan fa shine abin da aka azurta mu da shi tun muna duniya. Wannan a irin mangwaron mu ce ta duniya, wannan irin tufahan mu ce irin ta duniya, sunansu ɗaya ga su. A'a, wasu malaman suka ce a'a, yan aljanna za su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, wannan ɗazu-ɗazun nan fa aka kawo mana irinsa, ɗazu-ɗazun nan irin shi ne. Ka ce a'a, wasu ka ce a'a, abin da ake nufi hadha alladhi ruziqna min qablu, wannan wanda aka kawo mana ne jiya muka ci. Wasu ka ce a'a, abin da ake nufi shine hadha alladhi ruziqna min qablu, ma'ana tushen bishiyar da ake ciro wannan kayan marmarin shine daga an ciro wata sai ta sake fitowa a wajen irin ta, babu bambanci. Amma mafi maganganu da malamai suka yi shine abin da ake nufi ruziqna min qablu, wannan abin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa utubihi mutashabiha, mun zo musu da shi ne suna tashabuhu, kamanceceniya da juna. Amma ya tabbata mala'iku suna cewa lokacin da 'yan aljanna suke cewa hadha alladhi ataina bihi min qabl, wannan shine abin da ai aka zo mana da shi, muka zo da shi tun kafin yanzu, mun san wannan ai. Sai mala'iku su ce kul fallon wahid wa ta'amu mukhtalif, launin iri ɗaya ne amma zaƙin ba iri ɗaya ba ne, ya bambanta. Ma'ana launin duk ɗaya ne amma zaƙin akwai bambanci. Idan ka ci za ka ga misali wannan mangwaro ne irin na duniya, amma zaƙin iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Ya ilahi, yanzu ina son ka sha tufan mu, ka je ka sha ta Saudi Arabia ka ci, sai ka samu bambanci. Za ka ji daɗin ba irin ka sha inibin mu, ka je na can ka ci. Ko a can akwai dabino, yanzu dabinon nan a can ɗin ma akwai wanda ake kiran shi sukar. Sukar ɗin nan idan ka sha shi, ka ci shi, daban yake, daɗinsa daban yake, zaƙi ne da shi na fitar hankali. Sukar dabino kenan. Kuma ko dabinansu na can da na nan ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. In banda yanzu ma da aka ɗan samu ɗan wayewa, aka ɗan sabunta, amma muna da nan dabino sai irin yayi tsayin nan, ba a samu irin ɗan aure wanda ake yi ba. Yanzu ne dai muka ɗan fara samun albarkacin irin masu zaman can suke kawo wa, ake ɗan samu ake ɗan kilili, mu ma muke ɗan samu ake yin su a wajejen su ta kai ɗin nan da shauran gari gari ɗin nan, ana ɗan samun su. Ko yaya aka noma sai ka ƙasa ƙasa yana yin ƴaƴa. To a nan za ka gane tun a duniya akwai bambancin zaƙin abinci. Yanzu idan ka ɗauki ragon Najeriya, ka ɗauko ragon da ake yankawa a Saudi Arabia, wanne ya fi daɗi? Namu ya fi daɗi. Nasu za ka ga kitse ya yi yawa, kitsen ya yi yawa. Amma mu namu nan saboda yanayin cimar abin da ake ainihin kiwata shi. To kowa da yanayin albarkaci, to ballantana aljanna. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake ta magana akan waɗanda ya ba wa aljanna: inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Rana gobe, a ranar alƙiyama, yan aljanna suna cikin bukukuwa, suna cikin shagali. Saboda haka me kake ɓata ranka kake damuwa, kai da za ka yi shagali a aljanna? Menene in baka samu dama ka yi shagali a duniya ba? Kwana nawa ya rage maka? Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabr. In ka shekara 1000, ka zo ka ƙara shekara 2000 akan 2000, babu makawa wata ran dai sai ka tafi wannan kabarin, sai ka tafi, kuma sai an yi tashin alƙiyama. Saboda haka kuma abin da ka aikata a duniyan nan shi Allah subhanahu wata'ala zai baka a lahira. To me muke jira? Kullum ana ta wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, tun lokacin da ya zo aka ce duniya ta zo ƙarshe. Yau shekara 1444. To kai kana ganin yanzu za ka ƙara shekaru irin lokacin manzon Allah? Lokacin ya za ka ƙara shekara 1400 ne? Yanzu Ce maka ka nemo wanda ya zamani da manzon Allah, ya haɗa ka da aiki. Da yadda ya kai da walittarsa sai ya mutu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya wafati. Dan duk yadda ka kai da soyayyarka, baka kai da yadda Allah yake son ka, baka kama kafar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajen soyayyarsa ga Allah ba, da soyayyar Allah ga shi ba. Saboda haka lallai mu yi aiki, i'malu fasayarallahu amalakum. Allah yake cewa wa utubihi mutashabiha. Abu Aliya ya ce abin da yasa ana zuwa da shi ne abubuwan da ake zuwa musu da shi suna kamanceceniya da juna. Wa yaftalifu fi ta'ami, amma wajen ɗanɗano ɗin yana da bambanci, yana da bambanci. Daɗin ba iri ɗaya ba ne. Hal yastawi, hal ya ina ma za ka haɗa? Ba za ka haɗa ba. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur wa ma yastawi al-ahya wala al-amwat. Ya za ka haɗa matacce da rayayye, ka haɗa abincin aljanna da na duniya, kayan wahala, kayan wari, abinda in ka ci sai ka sha magani, wata ran sai kana shan kanwa, duk cikinka ya ta wari, ka je ka ta ba haya, kana fitsari mai zarni. A aljanna babu wannan, babu kashi, babu fitsari, babu duk wani abu da ka sani da zai gurɓata maka ciki da zai sa ka sai an yi wannan ƙazanta. Babu ƙazanta a aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walahum fiha azwajun mutahhara. A nan Allah yake cewa su ɗan aljanna ne su yi haƙuri. Allah yana rarrashin su ne. In a nan duniya kana shan wahala da mace, to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri a haka, ibtila'i ne na rayuwa, jarrabawa ce Allah ya maka. Kai ta addu'a Allah ya sa ka gama lafiya, kai dai ka je ka rabu da Allah, ka haɗu da Allah ka lafiya kalau. Akwai matayen da Allah subhanahu wataala ya yi maka tanadi, azwajun mutahharatun, wanda suke tsarkaka, tsarkaka wanda suke hissiyan da ma'anawiyya, tsarkaka ne wajen abin da ya shafi jikinsu, wanda suna da tsarkin zuciya, tsarkakakku ne daga saba wa Allah, ba saba wa ubangijinsu ba, Allah ya tsarkake su daga wannan. Sannan tsarkakakku ne da duk wani abu da zai zamto zai zamto abin ƙazanta ne a duniya, kamar abin da ya shafi haila, abin da ya shafi ainihin wani ba haya, abin da ya shafi wani bawali, duk sun tsarkaka da wannan, babu wannan. Sannan ba maganar wani haihuwa, ba duk wannan an wuce shi. In yara ne gashi nan Allah ya yi maka, ya baka yara a aljanna, ma za ka dinga ganin suna kai komo, abin sha'awa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa hum fiha khalidun, su ashabul janna madawwama ne a cikinta, dawwamammu ne a ciki. Wannan wato dace ne da Allah yake cewa wa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha. Waɗanda suke mutanen kirki ne, suka yi aiki na gari, fa fil jannati khalidina fiha, to suna cikin aljanna, suna madawwama a cikin ta, ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Matukar sammai da kasai suna nan, to suna nan har abadan abad. To ka zo kana neman aljannar da za ta gushe, jin daɗin duniyar da babu inda zai je. Saboda haka ya kamata mu mai da hankali, mu san halin da muke ciki, mu koma ga Allah, mu yi aiki na gari, koma dace da wannan aljanna da Allah subhanahu wata'ala ya tanada mana. Allahumma ja'alna min ahli janna. Ci gaba malam, bismillah.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Kuma sai wanda Allah ya buɗe wa ƙirjin zuciyar fahimtar gaskiya, wanda kuma shi ma ya nufaci ya fahimta ɗin. Don dole sai ka nufaci fahimta Allah zai fahimtar da kai. Kamar yadda sai ka tashi ka nemi ilimi Allah zai baka ilimi, sai ka tashi ka je neman abinci Allah zai baka abinci. Haka kawai baka zo ka shuka dawa ba, ba za ka zo ka girbi dawa ba. Ka je ka shuka wato ainihin totuwa, sannan ka zo ka ce za ka girbi masara, ba za ka girbi masara ba. Kenan komai yana da sababi. Sababin shiryar ka, ka bi hanya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan hanya ta ce miƙaƙƙiya, ku bi ta sambal, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku tafarka waɗanda suke ga sunan da yawa, sun yi haka, sun yi haka, sun yi, saboda za su gusar da ku, za su batar da ku wato a cikin akan wannan kuɗaɗɗen hanya din. Wannan Allah subhanahu wata'ala yana ta misali a cikin Alƙur'ani, ya yi misalai da dama da misalai akan kafirai da shauransu, duk abubuwansu da yake faɗa. To amma mutane, fa'amman ladina amanu, waɗanda suka ba da gaskiya da Allah subhanahu wata'ala, fa ya'lamuna, to sai san cewar wannan maganar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, annahu alhaqqu min rabbihim, wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa amma alladhina kafaru, ai wannan a Qatada yake cewa ya'lamuna annahu kalamur Rahman min indillahi. Wannan magana wa annahu min indillahi, ka san abin da ya faru, wato su kafirai da munafikai, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya dinga buga misali a can, ya ce cewa mathaluhum kaza, mathaluhum ɗin nan ya kawo ka mathalin ladhi istawqada nara aw ka sayyibin, shikenan sai suke cewa Allah ya girmama, ya fi ƙarfin ya zo ya dinga irin wannan misali. Shine Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan aya kamar yadda ya tabbata a cikin wasu hadisai da suke magana akan wato sababun nuzuliha, ke cewa sai Allah subhanahu wataala ya kawo wannan aya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Amma waɗanda suka kasance sun kafirce wa ayoyin Allah, munafukai ne, mutanen banza ne, fa yaquluna, sai su dinga cewa madha arada Allah bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan ma misali? Ya Allah zai kawo wannan ma misali? Me Allah zai da wannan misali? Madha arada Allah bi hadha mathala. Allah ya ce yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, ay almunafiquna. Abdullahi bin Abbas yake cewa su munafiqai, wannan misali da Allah subhanahu wata'ala ya misalta, an karɓa da shi Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Mas'ud da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kace yudhillu bihi kathira, yani abin da ake nufi shine su munafiqai kenan, wa yahdi bihi kathira, su kuma waɗanda suke shiryuwa da wannan misalin, wanda suke bata da wancan misalin munafiqai, wanda kuma suke shiriya da wannan misalin su ne mu'minai. Fa yazidu haula'i dalalatin ila dalalati litakdhibihim, sai waɗannan munafiqan wato ɓata ta ƙaru akan ɓata, saboda mai litakdhibihim, saboda ƙaryatawa da suke yi na wato abin da Allah subhanahu wata'ala ya zo musu da shi, bima qad alimuhu haqqan yaqina, bayan sun san wannan abun gaskiya ne, babu kokonto a cikin shi. Daga cikin misalan da Allah subhanahu wata'ala yake bugawa. Amma waɗanda suke mutanen kirki ne, muminai, saboda haka su kuma sai wannan abun ya ƙara musu min ahlil iman wa tasdiq, fa yaziduhum huda ila huda. Wannan abun sai ya ƙara musu shiriya akan shiriya, zuwa shiriya, wa imanan li tasdiqihim, Saboda imaninsu, yaddarsu da Allah da kuma duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, sun yadda da shi. Bi tasdiqihim, da gasgata gaskiyarsu, gasgata Ubangiji subhanahu wataala da gasgata addinin musulunci da aka zo da shi. Bima alimuhu haqqan yaqinan annahu muwafiqun lima darabahu Allah lahu mathalan wa iqrarihim bihi. Cewar da wato ainihin abin da suka sani gaskiya ne, yaƙini ne. Wannan abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi, wanda suka yadda da shi na misali da faɗi da Allah subhanahu wata'ala ya yi da shi. Wannan hadiyya ce da Allah subhanahu wata'ala ya ba su ta shari'a. Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, babu wani wanda yake bata da wannan wato ainihin misalai da Allah subhanahu wata'ala ya buga sai waɗanda suke fasikai. Akwai abubuwa da dama da Allah subhanahu wata'ala ya bubbuga misali, kamar inda Allah yake cewa daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathalan alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Wa daraba Allahu mathalan rajulayn ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawla aynama yuwajjihu la ya'ti bi khayr hal yastawi huwa man ya'muru bil 'adli wa huwa ala siratin mustaqim. Allah subhanahu wata'ala ya yi misalai da dama a cikin Alƙur'ani da mutane, da kamar misalin mutumin da ya kasance shi ya yarda da Allah, yana biyayya ga Allah, Allah kaɗai shi yake bi, shi ya meka wa lamuransa, da kuma mutumin da ya ɗauki mutashaki suna, ya ɗauki wannan majibincin lamari, ya ɗauki wannan majibincin lamari, ya ɗauki wannan nasa ne, wannan Allah sa ne, wannan nasa ne. Ya za ka haɗa? Ba za ka haɗa ba. Hal yastawiyani matsala? Ba za ka taɓa haɗa ba. Ba ka haɗa mutumin da yake na Allah da mutumin da yake mara kyau. Ba za ka haɗa mai kyau da radi ba, ba za ka haɗa mara kyau mai kyau da mara kyau ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fama fawqaha. Fama fawqaha ɗin nan malamai sun yi magana fihi qawlani, suka ce akwai kauli guda biyu. Wasu malaman suka ce fama dunaha fi sigari wal hiqaq, abin da bai kai ta ba wajen, kamar yadda muka faɗa kenan, abin da bai kai ta ba wajen abin da ya shafi ƙanƙanta da kuma wulaƙantuwa da wulaƙantuwa. Kamar rasafa, kamar misali, kamar yadda suka faɗa kenan. Sannan sai aka kawo maganar wathani na biyu kuma da aka ce fama fauqaha, sai aka kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa li'annahu laysa shay'un ahqara wala asghara min al-ba'uda, saboda ba wani abu da yafi muni, yafi abun wulakanci da kuma kankanta. Wannan shine maganganun da malamai suka yi akan sauro, saboda akwai sauran da baka ganin sa, idan ka ba zai iya ganin sa. Kuma yana daga cikin irin haƙara ta sauro yadda Allah subhanahu wata'ala ya musalta kafirai da shi, wanda Allah subhanahu wata'ala da ya tashi yanzu sauro idan kamar yadda akwai magana da malamai suka yi cewar yanzu idan sauro ya zo bai cije ka ba, bai ciji kowa ba, zai iya kwanaki yana lafiya lau bai mutu ba, amma yana shan jini zai mutu. Ko ka kashe shi ko ka kashe shi zai mutu, ba zai rayu ba. To haka kafirai suke. Haka Allah subhanahu wata'ala ya musalta kafirai. Allah yake musu talala, yake ba su duniya, ya ba su ita, suna ganin har suna ganin sun samu duniya, suna cikin jin daɗi, sai abun ya zo gab, sai Allah subhanahu wata'ala ya cizge daɗin, sai ya cizge rama. Saboda haka Sayyidatuna Aisha an karɓa take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kala, ya ce ma min muslimi, babu wani musulmi ya shaku shaukatan ko yushaku shaukatan fama Illa kutiba lahu biha daraja wa muhiyat anhu biha khati'a. Yace babu wani musulmi da zai zo da zai taka wata ƙaya, wata ƴar ƙaya, fama fauqa, ko abin da ya fita. A nan sai aka kawo fauq, abin da yake mafifici. Kenan misalin in ka ɗauki wancan yayin, ka ɗauki wannan yayin, fama fauqa, kamar misali Allah subhanahu wataala ya halicci giwa. Duk halittar da take jikin sauro akwai ta a jikin giwa. Ka je ka tambayi malaman science ka ce yadda sauro yake din naka giwa take. Yana da wannan hancin, tana da wannan hancin, yana da wannan fukafukin da wannan abun tana da shi, kuma yana da ido, kai ne ba ka ganin idonsa. Shi yasa duk mutumin da wai an yi misali an ce Allah subhanahu wata'ala an ce sami'un ne basirun ne, sai ya ce sami'un bila sam. Wannan ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Allah subhanahu wata'ala yana da idanuwa, yana da kunnuwa, yana da duk abin da ka sani, amma wani iri ne ba mu sani ba. Kai ina na sauro irin naka ne, ko na giwa irin naka ne? To saboda haka ba za ka dinga sai ka musalta Allah ai da wani sannan za ka yi mishi tashbihi. Lokacin da ka musalto shi da kai kenan, in ka ce ba shi da shi, to ka musalta shi da kai. Shi kuma laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Dole ne ka yadda abin da Allah subhanahu wataala ya ce yana da shi, ka yadda yana da shi. Allah subhanahu wataala ya ce yana da qadaman, ka yadda Allah subhanahu wataala yana da qadaman, amma irin naka ne? Ko kafar jaki irin taka ce? Kafar gizo-gizo irin naka ne? Ko kafar wannan ya sunan shi kiyashi irin naka? Ba shi da kafa? Yana da kafa. Tsuntsu yana da kafa, yana da hannaye, yana da hannaye. Fuka-fukin mala'iku irin na tsuntsaye ne? Ba ka sani ba. Saboda haka dole ne mu ba da gaskiya da Allah. Allah ba sayyidatuna Aisha, hadisin manzon Allah yake cewa babu fa ma fauqa illa kutiba lahu biha daraja, face sai an rubuta masa da wannan ƙayar da ya taka, an rubuta masa lada. Wa muhiyat anhu biha khati'a. Allah subhanahu wata'ala kuma ya share masa wani kuskure da yayi akan wannan. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Babu waɗanda suke bata da wannan misali da Allah subhanahu wata'ala ya kawo sai waɗanda suke fasikai. Fasikai kuma abin da ake nufi a nan su ne kafirai munafikai. Ba wai ana nufin fasikai waɗanda wanda suke kamar usatul muwahhidin, wanda suke masu saɓan Allah, bayan Allah amma masu saɓo, wanda suke saɓa wa Allah. Akwai fasikai, tunda ƙarya tana daga cikin fasikanci, zina tana daga cikin fasikanci, abin da ya shafi cin amana shi ma fasikanci ne, yi da mutum fasikanci ne. Amma a can Allah yake cewa innal munafiqina humul fasiqun, su munafiqai su ne ainihin fasikai. Kenan kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Su ma wannan kaga fasikanci ne, ba wato na kafirci na kufrul bawah ba, ba kafirci na fita daga addinin musulunci ba. Misali, wanda ya kaddamar da wani hukunci ba na Allah ba ya zama fasiki. Misali, yanzu mu a nan Najeriya darura ta sa muna yin hukunci da qanunul wada'i. Qanunul wada'i shine wato the store, kundin tsarin mulki, kundin mulkin Najeriya wanda ake gyara shi. Kaga dan adam ne ya kirkiro shi, ba dastur ne na Allah ba, ba alqur'ani ba ne. An fahimta? To a ka'ida a shari'ance, a doka ta musulunci, shine a yi shari'a da alqur'ani. Wannan shine wajibci akan musulmi. Amma da Allah subhanahu wataala ya kawo mu ƙasar da ba a yin wannan, ba za kuma ka zo ka ce dole kai sai ka takura an yi ba, saboda ba ka da kowa da ƙarfin da za ka yi wannan. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kira akan abi Allah, ba da ƙarfi yau mutane ba, sai da ya koma ya hijira, aka kore shi, koma Madina, ya je ya samu ƙarfi, sannan ya samu dama ya shigo Makka, ya shigo ma a sulhul Hudaybiyya, shine sulhul Hudaybiyya ba a samu wa ya shiga Makka ba, wanda har ruku yayi zai shiga.
Amma ya gaya wa sahabbai, sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, ka ce za mu shiga Makan nan, kuma gashi mun zo abin ya gagara. Ya ce, ai ban ce da ku wannan shekara za mu shiga ba, amma za a shiga, kuma alƙawarin Allah ne. Kuma laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhuluna insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafu. Da aka tashi fathu Makka, babu wanda aka kashe. Haka aka shiga salin alin, aka kuma aka yi siyasa wajen shiga ɗin, ce duk wanda ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ya tsira, wanda ya shiga gidan wato ainihin Abu Sufyan ya tsira da shauransu. Aka zo aka buɗe, aka faffashe gumaka, aka tsarkake Makka, aka daina abin. Kaga kenan komai ana yi bi tadarruj ne, at-tadarruj fi tashri'. A ka'ida ta shari'ance, Allah yana da dama ya saukar da Alqur'ani jumlatan wahida, amma Allah subhanahu wata'ala sai ya dinga bi, aka yi shi munajjiman mufarraqan, ma'ana aka dinga saukar da shi, wato wa nazzalnahu tanzila, ay wa nazzalnahu mufarraqan. Allah ya saukar da shi kaɗan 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 kaɗan, amma yana da ikon ya saukar da shi jumlatan wahida, amma Allah ya saukar da shi kaɗan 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 kaɗan. Allah ya ce wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Anan ana nufin fasikai, kafirai, munafikai, su ne waɗanda suke faɓata da irin misalan da Allah subhanahu wata'ala yake yi. A lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Abinda muke kuskure a cikin wannan karatu, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa shugabanninmu daman yi mana adalci, ya sanya su akan turba wacce take ta daidai. Mu ma ya ba mu ikon ainihin yi musu biyayya da gode musu cikin abin da suke mana na alkhairi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kawunan musulmin ƙasar nan, ya sa ya ɗora mu akan hanya wacce take madaidaiciya, ya sa mu daina ainihin saɓani da junanmu wajen abin da ya shafi rashin fahimtar addini.